Jama'a, barkanmu da warhaka, ga labaran namu na ƙarshen mako tare da ni Awal Ahmad Shago. Gwamnatin jihar Katsina ta samar da motocin silke ga jami'an tsaro domin magance matsalar tsaro a jihar. Gwamna Aminu Bello Masari ya hannanta motocin ga jami'an soja a gidan gwamnatin jihar Katsina. Wakilinmu Ibrahim Nasir Faskari na ɗauke da ci gaban rahoton.
Gwamnatin jihar Katsina ta sayo ƙarin motoci masu sulke guda tara domin kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar. Da yammacin ranar Talata, 30 ga watan 8 na shekarar 2022, mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, ya jagoranci duba motocin masu sulke a fadar gwamnatin jihar. Wannan yana cikin ƙoƙarin gwamnatin na maido da zaman lafiya mai ɗorewa a jihar domin samun natsuwa da kwanciyar hankali ga al'umma. Da yake yi ma manema labarai ƙarin bayani yayin da yake duba motocin, gwamna Aminu Bello Masari ya bayyana cewa waɗannan motoci masu sulke guda tara su ne suka ba da adadin motoci guda 30 masu sulke da gwamnatin jihar ta sayo domin maganin matsalar tsaro a jihar. Gwamnan ya ba da ƙwarin gwiwar cewa bisa irin matakan da gwamnati ke ɗauka, da yardar Allah za a kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar Katsina.
Ne a samo wa jami'an tsaro da kuma sauran ma'aikata wato kariya da kuma dama shiga cikin ƙauyuka musamman da dazuzzuka, yadda za su iya yin fuskanta wa'annan 'yan baranda, 'yan bandits. To kuma wannan ƙari ne akan wa'anda 'yan sanda da sojoji suka kawo. Wannan wani ɗan ƙasa ne, shi ma tsohon soja ne a Kebbi. Zai yi guda 10, ga guda tara an kawo sun zama da yanzu za mu ba jami'an tsaro. Kuma akwai ƙananan hukumomin da musamman muke so a kai wa'ansu daga ciki. In ka haɗa da wannan da abin da ake da shi ƙasa, yanzu akwai APCs a nan jihar sun fi 30. Kuma na je na ga AG, IG, Inspector General of Police, kuma ya ƙara ba mu wasu guda biyu suna wurin gyara a Kaduna. Za mu biya kuɗin gyaran mu ɗauko. Kuma ta hannunsu mun samu again wani kamfani a Kaduna, shi ma suna yi, sun ba mu nasu quotation ɗin, su ma za mu ƙaro mu ga dai wato an samu cikakken wadataccen tsaro a kowane saƙo da lungu na wannan jihar. Amma abin da nake roƙo ga al'umma shine masu duk wanda aka zo aka ɗauka a gidan shi, wani ne ya ba da shi. Wanda 'yan bindiga daɗi suka tsare kan hanya, wannan shine za a ce ko wani ƙaddara ko wani abin da ya faɗa mashi, amma duk wanda aka je gidan shi, wani ne ya ba da shi. Saboda haka mutane ya kamata mu ƙara mai da hankali akan maza da mata masu rahoto, kai labarin gidajen mutane da rage sakanwa mutane jiki. Kuma ko waye ma yake tare da kai, ɗan uwanka ne ko abokin zama ne, a sa ido, domin dama sai wanda ya san sirrin gidanka zai iya ba da labarin gidanka.
Da ƙarshe gwamnan ya jawo hankalin al'umma da su sanya ido akan masu ba da bayanan sirri ga 'yan ta'adda, waɗanda ake kira da informer, domin duk wanda 'yan ta'adda suka zo har gida suka ɗauka, wanda yake zaune cikin mutane turo aka ɗauke shi. Bayan duba motocin, daga bisani gwamnan ya ziyarci wata sabuwar cibiyar tattara bayanai tare da karɓar bayanan sirri akan rahoton ɓallar matsalar tsaro a faɗin jihar Katsina, wanda gwamnatin jihar Katsina haɗin gwiwa da wasu ƙungiyoyin ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya suka samar da shi. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.
Al'ummar ƙauyen Marai da ke yankin ƙaramar hukumar Kaita sun yi kira ga gwamnati da sauran masu ruwa da tsaki da su samar musu da ababen more rayuwa domin shan roman dimokuraɗiyya. Wakilin Mobile Media Crew Umar Sani ya haɗa mana wannan rahoton.
Al'ummar ƙauye na Marai da ke yankin ƙaramar hukumar Kaita sun yi kiran da a samar masu da ababen more rayuwa. A lokacin zantawarsu da wakilan Mobile Media Crew, masu magana da yawun al'ummar sun bayyana yankin nasu na fama da matsalar ruwan sha, rashin hasken wutar lantarki da sauran ababen more rayuwa. Sun ƙara da cewa suna fuskantar matsaloli wajen samun ruwan sha a kowace rana domin gudanar da harkokinsu na yau da kullum.
Ruwan sha ma ya gagare mu, sai mun je Shinkafi mu ɗauko. Har ƙofar sauri na sha zuwa ɗaukowa da baro in je in turo ruwa an kawo.
Tun lokacin mulkin Abacha aka yi mu ganjigo tuƙa-tuƙa, har yanzu shine ya lalace mu gyara, ya lalace mu gyara, mu nemi gudunmuwa ya gyara, har ma yanzu nan ya kai wata 3 bai gyara. Dole wani ma bisa ka yake ta ya ƙasa ya je ɗauko ruwa.
Saboda kaga yanzu ko matsalar ruwa ma nan ya dame ni, kuma ba da yadda zan in same shi.
Sun yi kira ga gwamnati da sauran masu ruwa da tsaki da su samar masu da ababen ci gaban yankin domin shan romon dimokuraɗiyya. Ƙarshen rahoton kenan, Umar Sani, Mobile Media Crew.
Duk dai a cikin labaran namu na ƙarshen mako, ƙananan sana'o'i na ɗaya daga cikin sana'o'in da ke samar da ingantacciyar rayuwa ga matasa a jihar Katsina. Ga cikakken rahoton. Ƙananan sana'o'i na ɗaya daga cikin sana'o'in da ke samar da ingantacciyar rayuwa ga matasa. A wannan rahoto na musamman da wakilan Mobile Media Crew suka haɗa bayan kai ziyara a babban garejin mota da ke shataletalen Babbar Riga da yake yankin ƙaramar hukumar Ɓatagarawa.
Ina jin kaina cikin matuƙar farin ciki kuma ina alfahari da wannan sana'a tawa, saboda ita ce ci na, ita ce shana, kuma in taimaki 'yan uwana da iyaye da sauransu. Shi yasa gaskiya ina matuƙar alfahari da wannan sana'a. Ya ina kira ga sauran matasa, kada dan misali shi karatu abu ne mai kyau, to amma kasan akwai wanda sai gashi sun yi karatu amma sai su ga su ba za su iya wata sana'a ba, kamar ƙasƙantar da kai ne, sakamakon suna ganin kamar ai su sun wuce wannan level ɗin, a ce ga karatunsu da komi kuma a ce sun zo suna wata ƙaramar sana'a. To wannan ba haka ba ne ba. Shi ita sana'a koya ne tana da daɗi, koya ne karatu yana da kyau kai karatu. Mu ma duk mun yi karatun nan, to amma ba mu dogara da shi ba. Muna karatun dama, muna karatun muna sana'a, muna karatun muna sana'a, hatta kai ga yanzu gashi mun yi karatun mun gama, amma kuma muna da sana'a, muna ci muna sha da ita. Kaga da mun zauna mu ce karatun kawai zamu, yanzu ka karar da karatun kuma babu aiki, kaga sai ita sai zaman banza ya shigo ciki, sai ga an kai ta ga inda abin irin abin da ba a so ba a tunani.
Wannan garejin mota tana ɗauke da mabambantan sana'o'i da ake gudanarwa a ciki, da suka ƙunshi gyaran babbar mota da ƙarama, masu gyaran wutar mota, masu waldan manyan motoci. Sauran sun haɗa da masu fentin mota, masu faci da sauransu.
To alhamdulillah, muna godiya ga Ubangiji kuma muna roƙon Allah shi ƙara tallafa ma bayan shi dukan mu baki ɗaya, kuma muna fatan jihar Katsina Allah shi ba ta zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kuma muna fatan mu dai da muke wannan sana'a yanzu mutum 19 ke ƙarƙashi na, ko ba haka ba ne? Muna roƙon ga Allah, ga gwamnati tallafa mana ga kamar sufanu, kayayyakin aiki dai muna sayi ba mu sayi ba, ko ba haka? Kuma alhamdulillah muna ta godiya ga Ubangiji. To mu dai gaskiya alhamdulillah, tunda na yi gida ina cin abinci, kuma yara na shidda, kuma alhamdulillah gaskiya ina ta ƙara gode ma Ubangiji na, alhamdulillah kawai. Kuma ina fata duk wanda yake ƙarƙashi na an ga shi ma ya ci gaba.
Dukkanin waɗannan masu sana'o'i matasa ne da suke faɗi tashi wajen neman na kansu domin dogaro da kansu. A yayin wannan ziyara mun samu jin ta bakin masu ruwa da tsaki a wannan gareji domin jin yadda sana'ar su ke gudana da kuma gudunmawar da take badawa wajen tallafa ma ƙoƙarin gwamnati na ganin matasa sun zamo masu dogaro da kansu.
A yanzu dai a halin da ake ciki an shiga yanayi na damuna, kuma da yake 'yan magana sun ce idan kamar duk wasu sabgogi suka zo ana mai da hankali ne wurin damuna. Yanzu dai sabga sai a hankali, tunda a yanayin da muke cikin situation na yanzu gas ma ya yi tsada. Kaga abin da muke siye a baya kamar lita 194, yanzu wurin 830 da wani abu. Kaga situation din ya zama muna roƙo ne ga gwamnati da ta duba halin da muke ciki. Kuma kaga mu nan ba mu ma da wutan NEPA, da gas ɗin nan dai shi muke amfani wurin neman abinci. Kamar yau da kake magana ma ina ganin zanna ma ka same ni, kuma yanayin situation din ne sai a hankali, alhamdulillah.
Sun kuma buƙaci gwamnati da ta samar musu da ƙarin kayan aiki tare da matsuguni na dindindin domin bunƙasa sana'arsu. Ƙarshen rahoton kenan, Auwal Ahmad Shago, Mobile Media Crew. Rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta samu nasarar cafke wasu da ake zargi da satar motoci a faɗin jihar Katsina da kewayenta. Kakakin rundunar 'yan sanda SP Gambo Isa ya gurfanar da waɗanda ake zargi Ga manema labarai a hedikwatar su da ke Katsina. Ga cikakken rahoton. Rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina a ƙarƙashin jagorancin CP Idris Dauda Daban ta samu nasarar cafke wasu da ake zargi da satar motoci a jihar Katsina da kewayenta, tare da samun nasarar ƙwato motoci guda 13 daga cikin motocin al'umma da suka sata.
Rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta yi nasarar a kama gungu na 'yan fashi da makami waɗanda suka addabi ba birnin Katsina kaɗai ba, har da wasu ƙananan hukumomi na jihar Katsina. Kuma Allah ya ba mu nasara inda aka kama mutum waɗanda ake zargi da fashi da makami da fasa gidajen mutane, suna shiga suna karɓar motoci da bakin bindiga. An kama mutum 19 daga ciki, ga su a nan. Sannan kamar yadda kuke gani, rundunar ta yi nasarar a binciken da ta gabatar na samo motocin al'ummomi 'yan jihar Katsina waɗanda aka yi musu sata, aka yi musu fashi, aka shiga gidajensu, aka hahaura. An karɓi mota 13 kamar yadda kuke gani, ga su a nan. Kuma muna gudanar da bincike akan sauran motoci, wanda zancen da nake maka yanzu mun baza komarmu zuwa wasu jihohi na Najeriya waɗanda muke ƙoƙari don a samo kai, har ma da jamhuriyar Nijar.
Haka zalika, rundunar ta samu nasarar cafke wasu gungun ɓarayi da suke fasa gidajen mutane su 19.
Sunana Mubarak Lawal.
Mubarak Lawal. Shekarar ka nawa?
28.
28. A ina kake da zama?
A Daura nake da zama.
Daura. Me ya faru ranar 26 ga wata na wancan wata da ya wuce?
Ga wata mun je ne da ni da Umar Salisu, kamar yadda kake magana haka. To wannan dai abu ne dai kaddara dai ta riga
Ka faɗa mana, mu ba kaddara muka tambaye ka ba, me ya faru ranar?
Ba ne ba aikin mu ba ne ba. Mun shiga mun ɗauki mota, ana taron 'yan majalisu lokacin.
Wace mota ce kuka ɗauka? Wace iri ce?
Honda Civic ce. Ba wai aikin mu ba ne ba, mun shiga mun ɗauke Mun fito mun tafi.
Me lambar motar?
Me ban ma lura da lambar motar ba.
Ina za ku kai?
Wanda za mu kai ma ga su nan sun an su an ma sake su ma sun tafi gaba ɗaya.
Ai lokacin da 'yan sanda suka kama ku, ba sun kama ku a inda za ku sai da mota ba ne. Kar ka kawo ruɗu a cikin wannan magana.
An yi arresting ɗinmu ne mun yi hanyar Katsina.
Tsaya da Allah, tsaya da Allah, tsaya da Allah. Akan hanya daidai ɗan na kola aka yi wa 'yan sanda waya suka tare ku.
Haka ne.
Kaga tsakanin Daura Motel zuwa ɗan na kola bai kai 50 kilometers ba.
Haka ne.
To ya kuma kake wani magana? Maganar da za ka yi shine ka ɗau mota, ban ɗauka ba. Ka ɗauka, ka ɗauka. Ka ɗauki mota?
An yi arresting ɗinmu ne mun ɗauka.
Tambaya ne ma.
Eh, mun ɗauka, an yi arresting ɗinmu ne.
To shine tambayar ka da ake yi.
SP Gambo Isa ya kuma yi alwashin hukumar za ta ci gaba da kare rayuka da dukiyoyin al'ummar jihar nan. Ƙarshen rahoton kenan, Auwal Ahmad Shago, Mobile Media Crew. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na ƙarshen mako. Kar ku manta, za ku iya samun mu a kafafen sada zumunta: Facebook Mobile Media Crew, ko Twitter Mobile Media Crew, ko Instagram @MobileMediaCrew, ko a shafinmu na yanar gizo mobilemediacrew.com. Ni Awal Ahmad Shago nake cewa mu kasance lafiya.